Abinda ake ta gudu cewa wannan kaza kaza ne, wato ma'ana sufaye ne da ake ta gudun su, to yanzu kuma an dawo da su cikin tafiyar. Sannan kuma Najeriya an ba wa Ibrahim Shehu Ɗahir Bauchi, shine shugaban wato Rabitatul Islamil Alam. Allah ba abin da ba yi, Allah ba abin da baya yi. Saboda kaga duk sauran Wahabiya wannan gaba ɗaya wannan kujeran fa suke nema. Duk su gadon kaya ne, gadon wane ne, waye waye, abin da suke nema kenan. Shine ainihin rikicin Shehu Ɗahiru shekarun baya wanda suka yi da Sarkin Musulmi, wanda ke cewa gaji kan Manzan Allah malami, gaji kan Dan Fodiyo wanda ba malami ba, zan bar jikan Manzan Allah malami akan wannan kujerar ne. Kaga Allah da ya tasarrufinsa, sai Shehu Ibrahim sai dawo akan hannun almajirin Shehu Ibrahim. Zaka ji kwanan nan manyan gaba ɗaya kuma za su ce mu musulmai ne. Zaka ji ta nan za ka gane kawai izala shaƙiyanci ne. Duk manyan za ka ji, tun da yanzu manyan kujerun da duk manyan suke nema kenan, a ba su Rabi'atu Alamul Islam, a ba su a Nigeria. Kuma Allah bai ba, sai ba hannun ɗan ɗariƙa wanda suke ganin shi a matsayin kafirin, wanda suke yakansa da wancan manufar. To yanzu kuma shine shugaba a can gurin da suka zo ɗin, kuma yanzu an yadda mu musulman ne misali. Kaga wannan zai ba mu tanafusi yanzu.
Ɗan ɗariƙa ya fi kusa da ɗan izala fiye da wa? Fiye da ɗan shi'a. Akalla ɗan ɗariƙa ya da Ƙur'ani, ɗan izala ya da Ƙur'ani, ɗan shi'a bai da Ƙur'ani ba. Ɗan ɗariƙa ya yarda da sahabbai, ɗan izala ya yarda da sahabbai, ɗan shi'a bai yarda da sahabbai ba.
Shine bare.
To kaga kenan shine bare. Ɗan ɗariƙa yana ƙaunar sahabban annabi, na ƙaunar iyalan annabi. Ɗan izala na ƙaunar sahabban annabi, na ƙaunar iyalan annabi, banda ɗan shi'a. Ɗan izala ya yarda da hadisi, ya yarda da Buhari da Muslim. Ɗan ɗariƙa ya yarda da Buhari da Muslim, amma ɗan shi'a ba yana da nashi hadisan da yake samuwa daga Ahlul Baiti kamar yadda ya raya, bai yarda da wa'annan ba. Kenan yan ɗariƙa sun fi kusa da mu, mun fi sauƙin fahimtar juna da su saboda abubuwa da dama sun haɗa mu. Ɗan shi'a shine bare, shine bakon haure. To lallai abu ne mai kyau mu haɗa kai tare da su domin yakar wannan mummunar aƙida.
To Allah samu dace.